لكم تذكرة وتعيها أذن واعية.
Ya, bayan wayannan ayoyi da suka gabata, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna halakar da Adawa da Samudawa, wasu da iska, wasu da tsawa mai iska mai ƙarfin gaske mai janiniya ta masifa tana ɗagawa, Allah ya ba ta dama don me? Don ya zama da cewa ta yi masifa a kan inda Allah ya sanya ta ta yi. Saboda haka ba haka kurum ba ne, don ya zama aya ga waɗanda za su zo baya, ba za su aikata abin da waɗancan suka aikata ba, Allah yi musu haka. To mu albarkar manzo Allah da Qur'ani mun samu wannan ni'imar da rahama. Hatta irin girgizar ƙasar nan, Allah ya kiyaye mu, sai dai mu ji ana yi a wani guri. Albarkar manzon Allah da Qur'ani, Allah ya ƙara kiyaye mu.
Amin.
Inda suke faruwa, Allah ka kawo musu, ka yi musu maganin abu.
Amin.
Saboda haka ba dan komai ba, dan ta zama ma'ana aya ga mutane masu hankali, ga mutane masu tunani. A san saba wa Allah al'amari ne mara daɗi, al'amari ne mara kyau, al'amari ne mummuna. Wanda ya ƙage ka, ya samar da kai daga rashi, ba kai yayi ka, ya halicce ka, ima komai na halitta, ya tanadan maka rayuwa ta duniya, ta ciniki, ta ci, ta sha, ta tafiya, ta auratayya, ta abokai, ta mu'amala, ta kowane irin nau'i. Ya ƙago turawa su shirya maka abin da za ka ji daɗi, ka ɗaukaka addininka da shi, kuma ka yi addininka cikin nutsuwa. Idan ka juya ka bi hanyar baɗala da shi, to wannan kuma ranar kiyama za ka ba da barin, Allah ya kiyaye. Amma ba kowa ne yake kiyaye wannan ba, sai wanda Allah ya ba wa hankali na tunani, na inganci, na lura. Ya gane cewa idan ya saba wa Allah ba al'amari ne mai sauƙi ba. Waɗancan duk abin da ya faru gare su, Allah ba suka sabawa. Saboda haka ne ya ce mu ji alha dan mu sanya ta lakum, mun sanya ta gare su dan wa'azi ga wanda zuwa yanzu, wanda kunne mai jin faɗar Allah da ƙaunar Rasulullah sallama shi ne zai kiyaye ta. Na'am, uzunin wa'i.
وإذا نفخ في الصور نفخة واحدة.
Na'am. Fa'iza na kaka, yayin da muka yi busa fi suri a cikin ƙaho, nafkatun wahida, busa ɗaya tak, kamar yadda lantarki yanzu in aka kunna aka kashe duk gaba ɗaya zai ɗauke. Da yadda mai busa aka ce busa, bayan wannan ƙasar an saukar mata da ruwa wajen na kwana 40 da naki, ta sha ta ƙoshi, kowane mai rai, kowane matacce ya rididdige ya zama ƙasa. Ƙudura ta ce ƙi ƙasa, ina abin da yake ci, ta amayar. Sannan wannan kowace halitta ta je ga hikin digirin nan na ƙugun mutum da baya ƙonewa kamar bakin akwatin jirgin sama. To haka nan Allah ya shirya, kuma in ya busa, kowane rai da ƙofarsa zai fita zuwa inda yake gurin ma'abucin da yake tare da shi a duniya. Sannan ƙasa ta riƙa tsagewa, tana tsagewa, kowa ina tashi. Kuma Allah ya mai da kai daram, ka shaida kai ne ga ka, wani a cikin likafani, wani gara ta cinye, zago ya cinye, ga sauransu dai, wani kunami sun ‘ya'ya a ciki, macizai sun shiga ta ramin ƙofa ta ainihin kabarin sun yi haife-haife, amma nan Allah zai tashe shi, ma'ana a busa masa ransa yana cikin kabarin. Sannan a tsaga ƙasar ta riƙa fito da kowa ina fitowa, ga sasarin ƙasa a baje, wane kai ne nan, wane kai ne nan, sai dai wani gurin an samu haɗari, an ɗebo wani ba kai, wani hannu ɓanci, wani kai daban, an haɗa an rufe an binne. To haka nan wani gurin mutum 10 su tayi, wani gurin mutum biyar su tayi, wani gurin kuma an binne wani tun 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 tuni ya yi ƙasa, an zo an binne wani sama da shi, shi ma nan haka zai taso. Kowa ita yi, wannan kai ne nan, wannan kai ne nan, kafin kuma mai kira ya kira zuwa filin muhashar.
A wannan lokaci kuma za ka ga kowa da haskensa ina haskawa, wani kamar fitilar jirgin sama, wani kamar ta Marsidi sabuwa, ga su nan dai, wani kafin mulin mu hasha hasken ya dume ya zama kamar bashi. Allah ya gafarta mana. To dama nan da ya kage ka isa ka a kabari, barzahu kenan kafin ka je kiyama, kafin ka je lahira. To a nan barzakhun, a nan za a dawo ma da ranka bayan wannan mutuwa ta farko. Yayin da aka gama aka tattoshe kabari, ba windo, ba ƙofa, ba taga. Allahu akbar. Aikinka shine tagar, bin Allahnka shine ƙofa, tsoron Allahnka shine katifa, tsoron Allahnka shine fanka, tsoron Allahnka shine central air condition. Duk sai abin da ka aika shi za ka tara. Yadda ka san kai sabon gida na isa, ana zuwa ana gani, kowane ɗaki ka haɗa gadaje, ka haɗa komai da komai, haka kabari yake. Idan ka bar shi fanko, kar ka zargi kowa, zargi kanka. Haka za ka da shi fanko. Idan ka more a nan duniya, ka ma manta da shi, kana ganin kama ba za a shiga ba. To rannan sai ga ka a ciki, ba yadda za ka yi, ba kuma hanyar da za ka zo kuɓuce. Allah ya shirya da mu, Allah ya mana gafara. To a wannan farkawa bayan mutuwar farko, bayan rayuwarka ta farko, bayan an mutum, to wannan farkawa ta kabari ta biyu da za ka farka a wannan lokaci kuma Allah cikin hikimarsa an dawo ma da ranka, ga ka baki baki, gabas ƙasa, baya yamma ƙasa, kana tsakiya. Wani ga ana tura shi da kyar, kiki kiki kwanta, tana zo dai da haka. Ka ci mutuncin Allah da addininsa a duniya, kana ganin kama ba komai. Wanda ma yake faɗan laifin ka shi abokin gaba ne mai kira ka gyara halinka don wannan shiga. To Allah hikimarsa, ranka ina dawowa ina numfashi, sai ka watsake tar mazai, sai ka ji kuma takun mutane sama mama sama mama. Ina an sannan ko buɗe ka aka ba za ka iya tasowa ba, sai dai an yi fama a ɗago ka. Wani sai an ƙara haƙa ma, wani kuma ƙasar za ta rungume shi kamar mace bakalaliya ta aikara 45 ba ta taɓa haihuwa ba, nan ta haihu. Ɗan an yaye shi ya zo tafiya, sai aka rasa shi. Rannan wajen bayan sati 3 sai aka same shi. Ta kama shi ta rungume, ai ka gama ta rungume don cutar da shi ba ne. Wani ƙasa haka za ta yi masa, ta lulluɓe shi, tana murna, dama daga gare ta aka halicce shi kuma ya dawo gurinta. Ma'ana ta rungume shi ya ji laushi da daɗin runguma fiye da yadda da mahaifiyarsa take rungumarsa ina jinjiri. Allah sarkin rahama. Amma ba in baka ba Allah ba, baka riƙe sallah ba, ba gaskanta manzo Allah sallama ba, ba ga girmansa ba, to sai dai ka san in kana da wata dabara kai ranar alkiyama. Allah ya shirya da mu, Allah ya gafarta mana. Kuma malamai, wannan dole sai an yi. Duk daɗin da ka ji, duk ni'imar da ka ji, duk mulkin da ka yi, duk karatun da ka yi, duk ƙarfin da ka yi, duk kirkin da ka yi, duk kunyar da ka yi, duk rayin kunyar da ka yi, duk tsiwar da ka yi, wallahi sai ka shiga kabari. Idan ma kura ce cinye ka a jeji, a cikin kura za a tashe ka a yi ma tambaya. Nan ne kabarin ka, ba ruwan Allah. Allah ya shirya da mu. Saboda haka mu tsoraci Allah, mu riƙa ganin cewa manzo Allah sallallahu alaihi ce in ka wayi gari, to ka himmata da zuciyarka da aikin alhairi, ka riƙa ganin kamar rannan a kabari za ka wuni. Idan gari ya waye, in rana ta faɗi, sai ka ƙirga kan kana ganin ba ƙudurin kowa a zuciyarka, kamar sannan ma'ana a kabari za ka kwana. Allah mai yanda ya ga dama. Na'am.
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Na'am, to ranar da za a ɗauki ma'ana duwar wasu, ranar da za a yi musu tsawa, dutse ya tashi, wancan ya tashi, su haɗu da juna a kan mutane, su rangwaɓe wannan idiki wannan, idan kai wannan Allah ya mai da su habba ƙura a baɗaɗe cewa sun zama ƙura, sun tashi daga aikin, sun gama, ba kowa kuma ba wani aiki da za su yi, sun ƙare. To a wannan ranar akwai abin tsoro, ga ɗan adam a ciki ba inda zai tsira.
Ba ruwa ne ya sako ka shiga ƙarƙashin cikin gida ba ko ɗaki ko wani ɗakin karaɓe. Kana ganin fili ba yanda za ka yi. Allah ya gafarta mana. Na'am. E, za a dandake shi dandaka guda ɗaya tak, za a dandake dutsen ya zama ƙura a bar watsarwa. Ayar ne.
فيومئذ وقعت الواقعة.
Na'am. In baka sani ba, a yau izin a wannan lokacin waqa'atul waqi'a, mai kwankwasa ta auku, ita ce mutuwa. Ko ba a ce da kai komai ba, to ka san kiyama ta tsaya. Allah ya kiyaye mu, Allah ya shirya da mu. Wani
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية.
Na'am, ranar da za a takke ta sama, mala'iku na sama su sauko su zo su haɗu da na ƙasa. Manzo Allah Salma ce idan da mala'ikun sama ta ɗaya za a ce su zo duniya, kowa ya ɗau tsakuwa ya koma, wani kwasa zai koma ba zai samu ba. Yau ma izin wahiya, a wannan rana tana marihiyar komai, ga ta abu ba kowa ba komai, dukkan mala'iku sun gangaro ƙasa. Wal mulku.
والملك على أرجائها.
Na'am ko.
ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
Na'am, suna almulki mala'iku a wannan ranar ne ani almala'iku ai suna nan a gefanta, ai wato ita ainihin sama. Wa yahmilu arshi rabbuka, mala'iku suna ɗauke da al'arshin Ubangijinka. Al'arshin suke riƙe da shi, su suna riƙe da shi, su kuma nan ƙasa ba abin da suka taka sai kudurar Allah. Fawqahum sama, ay al mala'ikatu al mazkurina wa'anda aka ambata. Yawma idhin, a wannan lokaci, na'am. Na'am, guda bakwai ne min al mala'ika da mala'iku awakiya ko fa an ce siffofinsu ne. Yawma idhin, a wannan
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
Yawma idhin tsoruna ake bijirar da ku kowa lil hisabu ga hisabi. Ƙwayar gyaɗa, ƙwayar komayya, in ka cuci wani wallahi nan sai ka baya haƙƙinsa. In aka tahi ka kuskure ana bin ka, ka ci dukiyar marayu, ko ka danne gonarsu, ko ka danne shagonsu, ko ka danne fulotinsu, ko ka danne dukiyarsu, a wannan rana sai ka biya. Ko ka zalunci wancan, ko kuma a ce ana bin ran wani da siddabar ne ko da tsafi ko da ta ƙarfi da makami ya kai shi, rannan zai tashi da makamin da ya kashe shi ya zo gurin Ubangiji ina a nema masa haƙƙinsa. Kuma ba ka da babu a wannan rana, dole ne a biya shi. Idan aka yi zaluncin yin yawa, a biya wancan, a biya wancan, a koma kan ibadarka, a yi ta ɗiba da aka hata kai abin in ya kai mutuƙa, sai a ɗauki gidan a tara, a ɗauki gidanka na aljanna sai a biya bashin da shi, sai kuma a ɗauko gidan wuta na wancan sai a ƙara mutum. Allah kiyaye. Saboda haka ba abun daɗi ba ne, musamman zalunci da bashi da cin dukiyar maraya ba abu ne mai kyau ba. Babban gata da magada ko 'ya'ya ko 'yan uwa da za su yi wa mamaci, a gaggauta duk abin da yake da shi a sayar an biya masa bashi. Wannan shine za a cece shi. Wanda malamai sun ce dama ina kwanciya kabari inda bashin, to sai a tuɓe wannan yunifon, sai a sa masa likawanin, a sa masa yunifon na 'yan wuta. To dama ga ayyukan wayannan mala'iku da suka gama sun rubuce su rataya wa mamaci a wuyansa. Shine Allah ya ce wa kafa kitabuka, lallai ka karanta damun ka ya ake kai hisabi. Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta mana. Na'am.
لا تخفى منكم خافية.
La takhafa, na'am, minkum khafiya, wato ma'ana wani azunar asar, wani asirce asirce baya buya daga gare ku, min asararin daga asirce asirce. Mai isa duk abin da ka aikata nan duniya, ga raƙaibu, ga atid, ga ko mala'iku 10 da Allah ya baka da rana, ga mala'iku 10 da daddare, duk abin da kake suna kiyaye ka. Idan an jarrabe ka ka wa'azantu, kana shiga gidanka ko ɗakinka fiye da shekara 10, sannan kana kaiwa sai duk sai ka buge. Akwai abin da kai tuna Allah.
Ga yadda ka san ƙofar ta take haka kullum, ko dare ka zo ba za ka wanda za ka buge ba, amma da rana ƙiri-ƙiri sai a barka kan yi wani waje. Ina ruwan Allah? To abin da yake na asarce asirce ranar nan baya ɓuya. Wane ɗan wane mai kaza mai kaza mai kaza mai kaza, kai za ka karanta littafin ka, kayi kaza lokaci kaza a guri kaza, kuma sai Allah ya ɗauko, sai a ɗauko gurin, sai a nuna gashi ga sanda kake yi, ga lokacin da kake yi. Sai tuba albarkar manzon Allah da Alƙur'ani. Allah ya ce fa'amman.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Wato fa'amman wanda ya zama shi wuce kitabu an bai littafinsa biyaminihi a damarsa, fa ya ƙulu, ma'ana kiɗaba ce ga ainihin waɗanda suka samu rahamar Allah. A kun gani, kun ga ina nuna wa iyalin tsokara uku karanta kitabiya littafi na. Ma'ana yana nuna min saboda shi ya haye ya tsira. Na'am.
إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Yace ina zaton zan gamu da hisabi na, mulaƙa hisabiya, zan gamu da hisabi na. Wa huwa fi me?
وهو في عيشة راضية.
Wa huwa fi ishatin, ina cikin rayuwa fariya yardajjiya, mardiyatin, wadda Allah iya da shi. Fi
في جنة عالية.
A cikin aljanna madaukakiya, ba wani bene da zai kama da benen da Allah zai ba ɗan aljanna. Ba wani gida da zai kama a duniya da gidan da Allah zai bai ɗan aljanna. Ba wani makwanci da Allah zai bai mutum a duniya da zai kama da ainihin ɗan aljanna. Kuma Allah ina nuna maka daga duniya in aka samu wani akasi, ana wani aiki na hanya ko wani gini, kaga wani bawan Allah an haƙo shi ba a san magun kabari ne ba. Lafiya launin kafaninsa ƙalau, wani wannan turaren da ake sawa zamanin wuski ko garan basa, wallahi hasken bai ƙanshin bai bar likafanin ba. Haka ake samu. Kan kuma likafanin garau, wani ya shekara 100 ana, ma'ana zamanin kakanninka zuwa mahaifi zuwa kai, ya shekara 100 ana, amma garau da shi. Wannan shi zai baka ka ji tsoron Allah, ka bauta masa, ka kuma yadda cewa aljannan nan da yake faɗa tana nan, kuma zai ba da ita ga wanda Allah ya dayantar da shi. Allah kai mana dace. Ya ce ku karanta littafi na ku gani, yana murna, ina farin ciki, na dama na zaci zan gamu da ainihin hisabi na mai sauƙi ne. Ina cikin ceto, ma'ana rayuwa wadda take ainihin yardajjiya. Idan Allah iya yarda da kai an gama. Bayan an bai ‘yan aljanna aljanna, suna cikin aljanna, ga ni'imomi ga komai an ba su. To a wannan lokacin su ‘yan aljanna sai Ubangiji ya ce da shi, ya ce da su, yaya abin da aka ba ku ya ishe ku? An gama, an ba ku, kun yarda? To cikin yardar Allah, ɗan aljanna su ce ai yayi ce ba za a ba ku wani abu ba. Su ce bayan an shigar da mu aljanna, ya ce akwai abin da ifi wannan. Menene? Sai Allah ya ce na yarda da ku. To yardar Allah ta ma fi shiga aljanna. Saboda irin yadda Allah ya yarda da kai, irin yadda komai na aljanna zai canja saboda kai yadda da kake ciki. Ba wani abin damuwa, ba tsufa, ba butsari, ba bayan gida, ba kaki, ba wani abu da zai takura ka. Kuma duk abin da ka sani, wato duk abin da ka sani Ubangiji yana yi a cikin aljanna abubuwa ne waɗanda ba su da misali. Amma gwargwadon binka da Allah, gwargwadon riƙon ibadarka, gwargwadon tsoronka gare shi. Na'am.
قطوفها دانية.
Ma'ana ai samarata ‘ya'yanta, samarha ‘ya'yanta, wato makusan juna ne. Idan bishiya ce ta dabino ko ta mangwaro ko ta inibi, duk da ka sani dai ga ta nan ƙasa-ƙasa. Idan kai sha'awa za ka sha, reshen ne zai yi bakinka, ɗan kuma suna kokawa da juna, wannan ina shi zai faɗo, wannan ina shi zai shiga. Ya gangaro bakinka, idan ya gangaro shi ne zai tarwatse ya riƙa sosa maka haƙora, ba nan wahalar duniya ba, kai ta jaƙe gargama kana cin tumu.
Wannan ba ƙanƙanuwar rahama ba ce. To malamai, idan ba a dage an nemi wannan ba sai yaushe? Kuma yadda ka riga ka mutu, komai naka ya ƙare, an gama, an rufe. Ka yi sadaka, ka yi kyauta, ka yi taimako, ka yi zumunta, duk abin da in ba ka yi ba, to sai ka yi burin a dawo da kai duniya don kai waɗannan. Da hali ka yi haji ko ba kai ba, da hali ka ƙi zuwa ko kuwa ka fidda zakka, duk irin waɗannan abubuwan Ubangiji sai mutum ya ga ina ma za a bar shi ya dawo duniya don ya aikata. Ba zai yiwu ba. Allah ya shirya da makusantan juna ne. Kuma bayan nan wata bishiyar da matan hurul inu take ɗauke kur, ka gan su zundun zundun, idan ka kama bishiya ka tsinko ɗan, sai ya ɓare, sai ya ga balarabiya zan kaɗe iya mai gwara-gwaran ido, ta nema murmushi. Wannan yaya yi mana. To amma ne wannan fa sai an dage. Wani kuma 100 za a ba shi ‘yan matan wani, saboda akwai lokacin da za a je a riƙa gaida Allah. Da an je an wannan ziyarar, wani a ƙara masa ɗaya, wani a ba shi biyar, wani a ba shi 10. ‘Yan aljanna kenan, Allah ya sanya mu ciki.
Amin.
Na'am. Malamai, dama a yi haƙuri, an taɓa ne saboda za mu nemi albarkar juna. Yau kwana 30, wuni 30, dare 30 ana wannan karatu. Za a nemi albarkar juna ne, malamanmu za a sassa baki a yi addu'a. Yadda muke taruwa a gurin nan, Allah ya sa mana albarka. Allah kuma ya ba mu lafiya da zama lafiya. Kuma da mutane aminai waɗanda zuciyarsu tana nan, amma Allah ya ƙaddara sun tafi lahira, ma'ana sun tafi lahira. To Allah ya ji kansu. Akwai waɗanda suke kuma da rai suna nan, suna tare da gurin, da sauran dattijai irin na garin nan, wanda duk da muna tare da su a nan. Wato da azumi da mukan karanta hadisi, suna nan da su ake ta zama nan. Allah ji kansu, irin su Baffa Ayuba, irin su Baffa Sha'aibu, irin ainihin su Mai Jama'a, da ire-iren su dai ba za su lissafu ba. Nan muke zama da su da safe har watan azumin ya ƙare. Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama.
Amin.
Allah kuma ya sabunta musu rahama. Kuma jama'a muna godiya. Kuma abin da nake ƙara faɗa a kai shine, a yanda duk ka samu kanka, kar ka rabu da Allah, ka yi haƙuri, ka zuba wa Allah lamarinka. Idan ka dogara ga Allah, zai taimake ka, zai fitar da kai daga kowane irin rintsi. Kuma ka ɗauka Allah ne mai yi, shi zai ma. Idan ya ce i, wallahi duk duniya ba mahalukin da ya isa ya ce a'a. Idan kuma ya ce a'a, to duk duniya ba wanda ya isa ya ce eh, saboda ba za ta karɓu ba. Amma idan ka kuskura ka rabu da Allah, to al'amari ya lalace. Ka zauna ka dogara ga Allah, shi ne mai yi. To duk kowace irin kwaramniya ce, kowane irin lefan kura ne, Allah zai hayar da kai. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Allah mun gode.
Amin.
Mahaifanmu, Allah ya ji kansu. Allah ya sada mu da rahamarsa.
Amin.
Kuma malamanmu na Ƙur'ani da na ilimi, Allah ya ji kansu. Wani malami, Allah ya ji kansa, Malam Abdu Ankwa, ɗan limamin ƙasar yamman nan ne. Masanin lugga da sauransu, Allah ya saka masa da alheri. Allah ya ji kansa, Allah ya saka masa da alheri. Akwai maluma da dama waɗanda Allah ya sa sannan mu fassarar karatun kawai muke so mu sani. Ɗaya ɗaya ne inda ba a ɗan tattaka ba. Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya saka musu da alheri. Irin su Malam Hudu Badawa, Allah ya ji kansa, na yi saukar tafsiri a gurinsa da sauran ire-irensu. Kuma su Ashafa zuwa Muhammadu Alwari, ce ya kula shi ma malam uba ne wannan, Allah ya ji kansa. To duk irin waɗannan dai, duk lokacin saboda sammako wasu a fage suka ajiye ni. Suna can cikin garin, suna dakali, suna hira ko suna jin BBC ne. Sai mu wuce da 'yan gafagokin mu je mu ɗebo mu dawo. Salamu alaikum, yau ma sauka lafiya, shikenan an zauna. Allah ya mana sutura da'ima. Kuma ko ba komai komai ka nemi yadda za ka yi addini.
Kuma ka sa tsoron Allah a zuciyarka, ka yi ƙoƙarin neman halali, kuma kada ka zauna ba sana'a. Ba zai yiwu ba, ko ya take ka nema, ka san yadda za ka yi. Don idan Allah ya sa albarka a ciki, sai ga kana ciyarwa, kana shayarwa. Amma ka zauna a kullum ka zama ɗan maula ko tumasanci, wannan ba inda zai kai ka. Amma in ka nemi sana'a, ko yaro ne, daga yaro nawa za ka gani da ana jibga mutum buhu, yanzu ya dawo da tebur da meye, ya zama ba shi ba. To in ka gode Allah, ka nemi Allah ya sa ma albarka, shi kenan. Allah ya mana sutura da'ima. Assalamu alaikum. Na'am.
Assalamu alaikum. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah, khatamun nabiyyin wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Bayan haka, ya ƴan uwa musulmi, saƙo ne da ni daga manya-manyan kwamitin wannan makaranta mai albarka. Sun umarce ni in karanta godiya ta musamman gare ku, matsayinku na baƙin Allah, baƙin Alƙur'ani. Bayan haka, masoyan wannan guri. Na kira ku da masoyan wannan guri saboda da yawa wurarenku, unguwoyinku, wasu ma akan layinsu ana irin wannan karatun, amma suke tsallakewa suke tahowa nan. To wannan ta sa mune muku jinjina, mune muku godiya, muna fatan Allah ya saka muku da alheri. Bayan zuwan da ake yi, da yawa wasu suna hidima da kuɗaɗensu da abubuwansu. To a dunkule dai, dan Allah ake yi, Allah shi ne yake biya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya muku sakamako da mafi alkhairi. Bayan haka muna ƙara godiya ga malam, muna ƙara wa malam godiya, muna ƙara masa addu'a irin yadda yake tiritiri da mu tun daga kan ƙawa'idi. Alhamdulillah, ina ce ƙawa'idi ba raina ne ba, ba yi muka da yawa ba, amma kasancewar mu a gaban malam mun samu abin da muka samu, ko muna fahari da abin da muka samu. Ku nan shaida ne, kullum malam abin da yake so ya dasa mana tauhidi, tauhidi, haƙuri, tawakkali, godiya ga Allah, tawalu'u, musamman san Annabi Muhammadu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ganin girmansa. Saboda duk inda ba a samu wannan ba, to wallahi an samu tasgaro. Duk inda ba a samu wannan ba, an samu me? An samu tasgaro. Da haka malam muna ƙara godiya, Allah ya ja mana kwanan ku. Dubun da kuke mana, Allah ya sa muku a mizani. Kuma wannan abubuwan da ake koya mana, mu muna jin daɗinsa. Musamman idan ka ɗauko tawalu'u, ƙasƙan da kai, wallahi muna fahari da shi. Muna fahari da shi. Duk ɗan makarantar nan da ya ƙyanƙyasu, ƙyanƙyasan malam, wallahi ya samu gari da haura mutane ba. Zai zauna inda ya sawwaƙa. Kuma tawakkalin da malam ya nuna mana cewa ku yarda da Allah, kana zaune sai ya gan shi. Misali, an ce ni liman ne yanzu. Shikenan ina zuwa sai na tafi haran, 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 ta taka mutane, duk na ɓata mutane rai. Amma da yake na zauna gaban malam, na koyi tawalu'u, da ƙanƙan da kai, wallahi inda na samu guri nake zama. Idan mai rabo ya zo, kana ƙoƙari a baka 200 maimakon a baka 50, ko ya ɗauko kuɗin ya gani sai ya mayar, sai ya ƙaro. Idan kuma Allah ya sa wannan ne rabo na a nan, wallahi ina gida sai ga ninkin ba ninkin Allah ya kawo. Da haka malam muna godiya, Allah ya saka da alheri. Muna ƙara godiya, Allah ya ja mana kwanan. Kuma ƙarin dogaro da Allah, idan ba don malam ya dogara da Allah, ya koya mana dogaro ga Allah ba, wataƙila da yanzu ba wannan zancen ake ba. Abin da nake nufi a nan shine irin tataɓurzar da aka sha, da gumurzun da aka sha, da gitimulin da aka sha, na cewa a ga cewa an baje wannan hasken. Allah ne kawai ya sa. Wannan ma ba zai faɗi ba. Mutum bayan da zai yi wani ma abin shi da kansa zai zo ce, ai ya kamata ku kaza. Ka ji mutum ya bi dare, ya bi rana, ya sha sanyi, ya koyi karatu, kuma ka zo ka ce ga yadda zai yi. Misali, wani malami ya zo ya ce, to ai wannan karance-karancen da ake yi, maimakon a cigaba da yinsa, kawai a zauna a riƙa tambaya ana ba da amsa. Kan irin ba gwari a Hausa. Me yake so?
So yake canja wa malam tunaninsa ko karatunsa, to Allah ya fi shi. Daga tambaya ana ba da amsa sai a kawo fitina. In ka lura da shi, me yake so? Wannan hasken ya bushe. To Allah ya tabbatar da shi kuma albarkacin manzon Allah har zuwa tashin alƙiyama. Akwai lokacin da malam ya fito nan ƙarfe 3 na dare, ya gaya mana cewa ya samu mutum ya yi haƙa iya gwiwa. Malam ya fita a guje bi shi, sai da ya kamo shi, ya ƙiri-ƙiri. Me ya zo yi? So yake bi hasken da Allah ya yi. To amma Allah ya riga ya haska, bayan da za a yi. Da haka mun koyi abin da muka koya, sai Allah saka da kai. Idan ka ɗauko ganin girma, muna ganin girman masu girma. Akwai ɗaliban makarantar mu da yawa da ake gaya musu cewa kai, waɗannan mutanen naku sun cika zaƙewa, musamman wai kaga ana gaida mai gari, kaga ana gaida wai mai unguwa. Ba su koya ba, suke ganin kamar wani aiki, wata wahala ce. Mu kuma da ya nuna mana girman mai girma, darajar mai daraja. Kafin ma mai girman, ayoyin da Allah ke cewa wal qad karramna bani adam, to ma da ya ta samu ne ta azu ta higa. Wallahi ko kafiri ne wala gidan wani a matsayin sa na ɗan Annabi Adamu. Balantana mai unguwa wanda idan ta ci kurkuɗe maka gun za ka fara zuwa ko daga ka. Kuma da abubuwan da ka cusa mana, muna ƙara godiya. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya gidajen ku a lokacin annabi. Yan uwa, muna fatan Allah ya maimaita mana. Ana cewa laifin abin daɗi ƙarewa, karatu ya ƙare. To wannan abin daɗin bai ƙare ba, bai ƙare ba. Saboda duk wanda yake zuwa nan gurin an koya masa tauhidi, an koya masa haƙuri, an koya masa ladabi, an koya masa ƙaunar manzon Allah da ganin girmansa, me zai yi? Ci gaba zai yi. Da haka kun ga kenan abin daɗi bai ƙare ba. In dai ka ji ka riƙe, to ya samu. Rashin riƙewa kuma wannan wani abu ne daga Allah, rabo ne hidi in babu, Allah ya kiyaye. Malam, Allah saka da alheri, Allah ya faranta muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.